Labarin nishaɗin namu na da ɓangarori guda biyu ne. Na farko shine wani mutum mai suna amfani da kalmomin barkwanci yayin siyar da maganin nasa. Kafin nan, bari mu je mu ɗan shaƙata, in mun dawo Maryam Ibrahim za ta ɗaura.
Dan sallah da salatil fati, dan Allah mata ku yi koko. Dan sallah da salatil fati, dan Allah mata ku yi kai kai. Wai na ce mata su koko, masu kunu suka to zarta ni, sai suka ce na rage shan koko. Kai wai na ce mata si koko, masu kunu suka to zarta ni, sai suka ce na rage shan koko.
Kasuwanci kake yi sai kana haɗa da barkwanci da kuma nishaɗi saboda ka samu kayanka su ƙare a kan lokaci. Wani bawan Allah mai sana'ar sai da magani, inda cikin sai da maganin nashi da barkwanci, ko da baka yi niyyar siya ba, idan ka ji irin barkwancin da yake yi sai ka tsaya ka saurare shi. Ga kaɗan daga ciki.
Ga da bera da bere-bere namijin bera da berere irin manya-manyan berayen nan, da beratu matar ta bera, da beriyalle anwan matar bera, da beri kutub kishiyar uwar ta bera, da beringe abular ta bera, da raɓe raɓe kakan bera, da kakan nasu beri gagab, duk gaba ɗaya suke cin su mutu. A bar gidan ba kowa amma na bera, kaga shi beran ya mutu, uban na bera ma'aihi ya mutu, kishiyar uwar bera ta mutu.
Ƙarshen labarin nishaɗin kenan. Ni ne naku Jamil Sali tare da Maryam Ibrahim.